Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ce idza shamsu kuwirat. Rana yayin da aka nade ta. Ana wannan ayoyi suna bayanin tsanani na alkiyama da abin da yake cikin ta na tsanantsanci da abubuwa wanda suke yadda za a canja wato duniya ga baki ɗaya. Shi ne Allah ya ce da mu rana yayin da aka nade ta aka tafi da hasken nan nata, ba ma hasken baki ɗaya. Wa idan nujumun qadar, yayin da taurari suka farfado, taurari wanda suke sama to kowane zai farfado daga gurinsa. Wa idan jibalu suyirat, kuma yayin da duwar wasu aka tafi da su, ma'ana duwar wasu da suke wurarensu aka tafi da su gaban wurarensu, sai kasance kamar kura aka nike su. Wa idan isharu uttilat, yayin da raƙuma masu ciki, ma'ana raƙuma wanda suke da juna biyu, uttilat aka yashar da ita, aka ma'ana aka batta ba wani mai kiwo, ba kuma wanda zai iya ɗauka, ga su nan suna yawo babu wanda yake so, ba wanda yake so. Uttilat ma'ana aka yashantar da ita. Kowa wannan magana ce ta cewa ma'ana dukiya ba wanda zai kula da dukiya, duk tsadar abu dukiya ba wanda zai kula da ita saboda yanayin da yake a lokacin. Wa idhal wuhushu hushirat, yayin da namun daji aka tattara su guri ɗaya, duk namun daji aka tara su. Ka san namun daji, ka san ba za a ce da barewa da damusa ko zaki ko kura an haɗu guri ɗaya ba ko? To na kowa ya haɗu. Su kansu namun daji sun ji jikinsu, ba wanda zai iya, ba dabba da ta iya kama wuta. Shine namun daji aka tara su. Sai dai yadda wata dabba in ta ga wata dabba ta gama da ita, to ban da wannan rana. Wa idhal biharu sujjirat, yayin da koguna wato ake rura su da wuta, koguna suke ruruwa ake da wuta ake rura su, ma'ana ruwan ya koma wuta. Wa idan nufusu zuwwijat, yayin da rayuka aka gwama su da ‘yan uwanta, rayuka aka gwaggwama su, kowace rai aka haɗa ta da ‘yan uwarta. Shine ma'ana aka haɗa rai na fajiri da fajiri, na salihi da salihi. Shi ma'ana za a haɗa mutumin kirki da mutumin kirki a aljanna. Za a haɗa mutum wanda yake mummuna ba na kirki ba da wanda yake ba na kirki ba, a haɗa su a cikin wuta. Shine ma'ana nufus, dukkanin rayuka. Wannan rayuka tsarkaka ne a haɗa su guri ɗaya, wannan rayuka wato ba tsarkaka ba ne ba, a haɗa su guri ɗaya. Allah ka ji kanmu. Wa idan maw'udatu su'ilat, yayin da yarinya da aka binne ta da ranta, su'ilat, aka za a tambaye ta a wannan rana, aka tambaye ta a wannan rana, tambaye ita ce bi ayyi dhanbin qutilat, ga wani laifi kika yi aka kashe, ga wani laifi aka kashe. Wannan dama ɗabi'a ce ta Larabawa, wasu daga cikin ƙabilun Larabawa wanda suke binne 'ya'yansu mata a raye, ba don komai ba, wai don saboda a kada ya same su. Wannan mummunar ɗabi'a ce wanda babu imani a cikinta. Ka ɗauko 'yarka wanda ka haifa ka binne ta tana da rai. To Allah ya ce to a wannan ranar ita wannan ya za a tambaye ta ce bi ayyi dhanbin qutila, me kika yi aka miki waƙa? Wa idza suhufu nushirat, yayin da takaddun ayyukan bayi aka baza su, aka baza su ayyukan bayi, ayyuka da wanda ya aikin alheri da wanda ya aikin sharri, za a buɗe su don a tantance hisabin kowa. Wa idza sama'u kushitat, Yayin da sama aka ɗaye ta, aka ɗaye ta, wannan mutum gani za a ɗaye wannan gabaki ɗaya. Wa idan jahimu su'irat, yayin da wutar jahannama za a hura ta, a hura ta. Wa idan jannatu uzlifat, yayin da aljanna za a kusanto da ita ga masu shigarta. To duk lokacin da waɗannan al'amura da aka ambace su guda nawa? Guda 14, duk abubuwa ne wanda a alƙiyama za su faru. To da a lokacin da wannan abin ya faru, to alimat nafsun ma ahdarat. Wannan shine jawabin wato sharadai abubuwan da suka gabata. Alimat nafsun, to a wannan rana ne alimat nafsun, rai za ta san ma ahdarat, abin da ta zo da shi na alheri ne ko na sharri. Kowace rai za ta san da me ta zo, da me ta halatto. Allah kiyashe mu. Wato kana iya cewa kowane sharaɗi ga jawabinsa. Ya kace yayin da rana aka naɗe ta, aka tafiyar da haskenta, to a ranar ce kowace rai za ta san abin da ta aika. Yayin da taurari suka farfado, a ranar kowace rai za ta san abin da ta aikata. A ranar da aka tafi da duwar wazo, a ranar da kowace rai za ta san abin da ta aikata. A to duk waɗannan abubuwa guda 11 aka faɗe su, to a wannan rana ne alimat nafsun ma ahdara. Shi ita ce mana alƙiyama ke. Kowace rai za ta san abin da ta halatto da shi. Allah ya shi mu wannan rana. Sannan bayan wannan sai kuma Allah ta'ala sai ya rantsuwa, ya ce fala uqsimu bil khunnas, lalle ina rantsuwa bil khunnas, da taurari masu tsananin haske waɗanda suke ɓuya da rana suke bayyana da daddare. Shine aljawarul khunnas, ma'ana taurari wanda suke ɓuya da daddare su bayyana kuma da suke ɓuya da wuni. Lokacin wuni, lokacin rana ba za ka gansu ba, sun ɓuya, amma da daddare sai su bayyana. Allah ce ina rantsuwa da wannan taurari aljawarul kunnas, masu gudu zuwa masaukansu. Wallahi idza asra, Allah ce ina rantsuwa da dare lokacin da ya gabato da duhun nan nasa, lokacin da duhun nan nasa ya rufe abubuwa. Wa subhi idza tanaffas, Allah yana rantsuwa da asubahi lokacin da ta keto da hasken nan nata. Jawabin wannan rantsuwa, innahu la qawlu rasulin karim. Hakika wannan alqur'ani wato zancen Allah ne da aka saukar da shi ta hanyar manzo wanda yake mai girma, shine Jibrilu. Zance ne wanda aka aiko Jibrilu ya zo da shi. Zi quwwati, shi Jibrilu nan ma'abocin ƙarfi ne, inda zil arshi, a wajen Allah ma'abocin al'arshi, makinin kuma mai girman daraja ne, mai ɗaukakan matsayi ne, yana da daraja mai girma a wajen Allah. To wannan mai girman nan shi ya zo da alƙur'ani. Muta'in, kuma mala'ika Jibrilu abin yi wa biyayya ne a sama, mala'iku su ne masa biyayya, shi ne shugabansu. Summa amin, sannan amintaccen Allah ne a wahayi. Amintaccen Allah ne, Allah ya amintaccen Allah ne, shi ke zuwa da wahayi zuwa annabawa. Wannan bayani da Allah ya aka yi mala'ika Jibrilu da girmansa, kuma shi aka yi bayani yake saukar da wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma abin da aka ji annabi yana faɗa to ya fito ne daga bakin Jibrilu. Jibrilu kuma amintaccen Allah ne. Wannan Allah yana so ya kore nuna maka shi Alqur'ani tsarkakakke ne, ba zai a canja shi ba. Tsarkakakke ne. Lokacin da Jibrilu ya karɓo shi daga wajen Allah, kaga shi kadai karɓo ko? To Allah ya masa wannan shaida. Amintacce ne, babu kuma mai ƙarƙarfa ne. Wani shaidani ba zai iya tare shi ce zai canja masa yanayi ba. Yana da ƙarfi kuma da mai shugaba ne shi, kuma amintacce. To shi yake zuwa da wannan wahayi. In ya zo da shi ya kai gawa Ya kai da wajen manzan Allah, wanda shi ma amintaccen Allah ne. Annabi kuma ya yi me? Ya koyar da al'umma shi. Saka babu yadda abin da wanda yake nuna maka irin kiyayewa da Allah yau alkur'ani tun lokacin ma da Jibril, wanda ma ya ɗauko shi daga wajen Allah Jibrilu, Allah shi ne ce amintacce ne, ya isar da shi zuwa amintacce, amintacce kuma ya karanta wa dubbannan al'umma, dubbannan al'umma suka haddace. Alkur'ani ba zai yi a canja shi. Babu wani littafi da samu wannan kiyayewa irin alkur'ani. Sai Allah ya zalika kitabu la rayba wa ma sahibukum bi majnun, ma abocinku shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, bi majnun, ma abocinku ba mara hankali ba ne, ba mahaukaci ba ne ba, kamar yadda kuke faɗa. Allah ya yi rantsuwa ya ce Jibrilu shi ya saukar da Alƙur'ani, kuma Annabi sallama ba mahaukaci ba ne ba, wal iyazu billah, kamar yadda mutanen Makka suke faɗa. Wala qad ra'ahu, kuma ana maganar wai alaƙar manzon Allah da mala'ika Jibrilu, ko ana ganin dan me Jibrilu baya so kamar da wahayi. To bari ku ji ma, wala qad ra'ahu, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ra'ahu, ya ga Jibrilu a surarsa ta mala'ika, bil ufuqil mubin, a bisa sansani wanda yake bayyananne. Ya gan shi a surarsa ta mala'ika wanda Allah ya halicce shi da ita. Gashi nan ya kare dukkanin mahudar rana da mafaɗar rana. Annabi ya gan shi lokacin da yake yana da fuka-fuki guda 600, duk ya buɗe su, Allah ya nuna wa manzon Allah. Wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin, kuma shi Annabi sallallahu alaihi ba mai rowa ba ne ba game da wahayi. Al-ghaib shine al-wahyi kenan. Ba mai rowa ba ne ba, abin da aka bashi na wahayi ina isa wa al'umma, baya riƙe komai, ba mai rowa ba ne ba. Kuma ɗaya kenan. Kuma wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim, kuma shi abin da yake karanta muku ba zancen shaytani ne abin jefewa ba, a'a, zancen Allah subhanahu wa ta'ala ne. Fa aina tadhhab, to wai ku masu karyatawa ina kuka dosa ne? Ina kuka dosa ne kuke karyata Alkur'ani, kuke tuhumar wanda ya zo da shi da tsafi da bokanci da waƙa, tare da bayyanar ayoyi da zai gamsar da ku cewa zancen Allah ne? To wai ku ina kuka dosa ne? In huwa illa dhikrun lil alamin. Shi Alqur'ani bai zamo ba face wa'azi ne, gargaɗi ne, lil alamin, ga talikai. Liman sha'a minkum, wanda ya zo daga cikin, wanda ya so daga cikin ku, an yastaqim, to sai daidaita, ma'ana sai ba hanyar gaskiya, ya bi shari'ar Allah, ya bi dokar Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba ma tasha'una, ba za ku so ba, illa an yasha Allah, sai abin da Allah ya so. Ba ku da iko sai da dace daga wajen Allah. Ku nemi dace a wajen Allah Rabbul alamina, wanda yake.